Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarin mu mai suna Saƙon Zuciya, wanda zai dinga zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. Da sauri-sauri yake motsa jikin, duk ya haɗa gumi sosai, bai tsaya ba sai da ya ji ya gaji sosai sannan ya tsaya. Da sauri Mudan da ke bayansa ya miƙa masa towel mai ɗauke da tambarin wata tsuntsuwa mai kyau a tsakiya. An rubuta RS da babban baƙi. Karɓa ya goge fuskarsa zuwa saman wuyansa. Ya kafa robar ruwa ya shiga sha a natse har ya shanye tas. Jefar da robar ya yi a wajen, ya saki towel ɗin ya zame ya faɗi a ƙasa. Ya juyo ya haɗe hannayensa. Ya yi wata alama, "Just 20 minutes." Ya faɗa yana barin wajen da sassarfa. Bin bayansa Mudan ya yi da tarkacen da ya bari a wajen. Toilet ya faɗa ya sakar ma kansa ruwa, yana fatan abin da yake ji a cunkushe a ƙirjinsa ya ragu ko da ƙanƙani ne. Sai dai baya jin akwai wani abu da zai rage masa yadda yake ji ɗin, ko da kuwa kaso 1 ne cikin 100 na abin da ya danne dukkan wani farin cikinsa, wanda yake jin ba zai taɓa dawowa daidai ba. Haka ya haƙura ya fito ya shiga shiryawa, yana son gama komai a mintuna 20 ɗin da ya ce. Ƙa'idarsa ce yin komai a cikin lokaci, don a ganinsa ba shi da lokacin ɓatawa sam. Komai yana yin sa a tsare ba tare da wani ya shiga cikin wani ba. Mutum ne shi mai matuƙar sauri da kazar-kazar a dukkan ayyukansa, amma kuma yana da nauyi sosai a magana, don babu abu mafi wahala a wajensa kamar yawan magana, wadda a da idan ya fara magana sai ka ce ya yi shiru. Idan ya sami yadda yake so. Sai ga shi lokaci ɗaya canji ya zo masa irin wanda bai taɓa tunani ba. A tsaye ya tarar da Mudan a harabar gidan wanda yake ɗauke da gidaje hawa-hawa masu yawan gaske. Gidan na ɗaya daga cikin jerin gidaje manya na masu faɗa a ji a cikin birnin na Ikko, Lagos State. Bai wani ɓata lokaci ba ya faɗa motar Mudan ya ja suka tafi, kai tsaye wani haɗaɗɗen restaurant suka tsaya. Mudan ya fita jim kaɗan ya dawo ɗauke da manyan ledoji ya saka su a gefensa. Sannan ya sake shiga suka bar wajen. Sarina Textile Industry Limited. AA kansa a ƙasa yana duba wayarsa har suka iso. Ya ɗago a hankali ya ƙura wa rubutun da ke saman ginin ido kamar mai son ganin wani abu. A zahiri kallon wajen yake, sai dai a baɗini abubuwan da suke tunkaro sa ne suke masa yawo a kai. Yana tuna maganarsa ta ƙarshe wadda ta zama kamar wani saƙon da ya buɗe masa duk wani abu da yake a rufe. Idan ya ce ba ya shiga tashin hankali a duk sanda irin wannan tunanin ya zo masa, sai dai yakan yi ƙoƙarin dannewa ko don waɗanda rayuwarsu take ƙarƙashinsa. Da ƙyar ya sauke ƙafafunsa ya fito daga motar bayan Mudan ya buɗe masa ƙofa. Ya ja su zuwa cikin ginin wanda ya kasance babban gaske. A hankali ya kutsa kansa ciki yana tafiya a nitse irin ta cikakken namijin duniya. Duk inda ya wuce sai sun gaida shi. Ya amsa kamar yadda ya saba musu kadaran kadahan har ya dangana da babban ofis ɗinsa da ke hawan ƙarshe wanda aka rubuta MD Rafiq Abdallah Sarina. Zamansa kenan Mudan ya shigo da ledojin ya ajiye a saman ɗan teburin da ke gaban doguwar kujerar da ke gefe. Ya matsa gaban ɗan ƙaramin mashin ɗin. Kofi ya kunna sannan ya ce, "Oga." Ɗago idonsa ya daga kan kwamfutar da yake ƙoƙarin jona ta. Kafin Mudan ya magana aka turo ƙofa aka shigo. Ibrahim ne. A gaban desk ɗin ya tsaya yana murmushi ya miƙa ma Rafiq hannu. "Morning sir." "Morning IB. Hope komai lafiya?" "Lafiya lau oga, sai dai," ya rufe bakinsa da tafin hannunsa. "Helen." Ya yi maganar bayan ya gane inda IB ɗin ya dosa. "Tun safe take nan. Dan tana cikin side ɗin da ta ji ka shigo shi ne ta dawo nan. Tana reception ɗin." "Ok, zan neme ta." Ya yi maganar yana mai da kansa kan kwamfuta ɗin. Juyawa IB ya fice bayan ya ajiye takardun da ya zo da su a hannunsa. Eh, bayan daidaita komai ne Rafiq ya taso ya zauna a gaban tebur ɗin da breakfast ɗin yake kai. Ya buɗe chips da kidney sauce ɗin kawai ya ɗauka ya ce Mudan ya kwashe sauran.
Godiya ya masa ya fita, shi kuma ya shiga ci a hankali. Rabin hankalinsa na kan 'yar madaidaiciyar tibin da ke ofis ɗin, wanda ya sa Mudan ya kunna masa tashar Channels kafin ya fita. Da sauri ya miƙe har yana shirin ƙwarewa ya zaro idonsa yana sake karanta headline ɗin labaran. Yana kuma sauraron abin da mai karanta labaran take faɗa. Wajen da ya ajiye wayarsa ya yi da sauri ya ɗauki ɗaya ya shiga kira. Babu sallama babu komai, cikin ƙaraji ya ce, "How far? Are you willing to go?" Eh, na ce yaushe za ka gama wannan banzar game ɗin naka ne? Calm down, RS. Yanzun ma wasan ya fara. Idan har ba za ka yi min abin da nake so ba, zan ci gaba, ba zan tsaya ba. I will go to any extent to bring you down. Sai na maida ka ƙasan ƙasan yadda ba wanda zai sake tunawa da Rafiq Abdallah Sarina. Katse kiran ya da sauri, gumi na jiƙa shi. Ya kamata ya yi wani abu. Ya kamata ya dakatar da wannan zaluncin da mutum mafi kusanci da shi yake yi. Zai yi komai ko da kuwa hakan na nufin rasa nasa ran ne, idan har rayukan mutane za su kuɓuta daga wahala da cin zarafi. Zai yi komai, idan ya ce komai yana nufin komai. Da ƙyar ya ƙarasa ayyukan da suke kansa a ranar, wajen 12 ya tattara komai ya adana. Ya ɗau wayarsa da nufin kiran Mudan aka yi knocking. Bayan 'yan sakanni aka turo ƙofar. Ivy ne a gaba sai Helen a bayansa da ta rufe kanta da ɗan siririn mayafi, wanda ya bayyanar da kitson da ke kanta na attachment. Da kallo ya bi su duka har suka ƙaraso. Ivy ya ja mata kujera ta zauna, tana satar kallon Rafiq, wanda shi kuma yake kallon Ivy, kallon tuhuma. Haɗe hannuwansa yana murmushi, "Please, ko minti 2 ne." Fuskewa kawai Rafiq ɗin ya yi, Allah ya gani ba shi da interest a kan business ɗin da Helen ta kawo ma kamfanin nasu. Amma kuma ya lura nacin masifa ne da ita. Ga shi ta ƙi ta fahimci shi mutum ne da baya son a yi masa naci ko kaɗan. Ɗage gidansa ya yi sama ya mata alamar yana jin ta ba tare da ya zauna ba. "Good afternoon, sir. I'm very sorry to disturb you." "It is okay, just go straight to the point. As you can see, I am busy right now." Ya katse ta. "Okay, sir." Ta amsa a hankali sannan ta fara bayanin abin da ya kawo ta. Sama-sama ya ji ta har ta gama, bai wani tsinci abin da ya ja hankalinsa a plan ɗin da ta zo da shi ba. Shafa saman kansa ya kalli Ivy. Ta baka soft copy na komai da komai, zan sake dubawa zan baku amsa, but for now I have something very important to deal with. Shikenan sir, thank you very much. You are welcome. Ya ce yana maida mata murmushin da ta yi masa. Duk don ya samu su tafi, tana fita ya tsaida Ivy ya tako gabansa ya tsaya sannan ya kai mishi duka a kafaɗa. "This is the last time da za ka ƙara min irin haka." "Tuba nake, boss. Better be." Ya ce yana yin gaba. Da suka jera a tare suna ɗan hira har ya rako shi gaban mota suka tsaya a jiki. Suna ci gaba da hira bayan ya kira Mudan. Sai da ya ƙaraso sannan suka yi sallama, shi ya shiga mota shi kuma ya koma cikin kamfanin. A tsaye yake cikin babban kicin ɗin gidan, hannunsa ɗauke da cup yana shan black tea. Ya jingina bayansa da jikin deep freezer yana kallon yadda motoci ke kaiwa da komowa a cikin birnin na Lagos. Doguwar riga ce a jikinsa fara ƙal wadda kana gani za ka gane sabuwa ce, don hatta yanayin ninkinta yana nan. Jira yake a kira Magrib ya yi sannan ya aiwatar da plan ɗinsa. Don haka ne ma ya sa bai sanar da Ivy komai a kai ba. A cikin sink ya saka cup ɗin ya ɗauraye shi ya maida shi cikin ‘yan uwansa sannan ya fito daga kicin ɗin ya wuce ɗaki. Ya ɗauro alwala ya sake fesa turare sannan ya fito ya sauka zuwa masallacin da suka ƙirƙira a cikin gidan saboda su musulman da ke area. Gaba ya wuce kai tsaye bayan sun gaisa da mutane ya tada iƙama, sauran suka bi bayansa a matsayin wanda suka naɗa limaminsu tun bayan kafa masallacin. Bayan sun idar ya zauna a ciki ya yi addu'a sosai sannan ya faɗa wa wanda yake kira musu sallah, Abdul Fattah, wanda ya kasance Bayarabe ne, akan ba zai samu zuwa sallar isha'i ba. Wani abu ya taso masa, fatan alkhairi ya masa. Sannan suka yi sallama ya koma ciki ya canza kaya zuwa ƙanana marasa nauyi, kuma masu sauƙin kuɗi, sannan ya buɗe durowa ya ciro wani abu a kwali ya saka a wata jaka ya fito. Bayan ya kashe komai ya nufi wajen motarsa, inda Mudan yake jiransa.
Gaba ya shiga suka kalli juna shi da Mudan ta hasken da ya hasko motar. Airport za ka kai ni, an gama. A filin tashi da saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano suka sauka, ya fito hannunsa maƙale a cikin aljihunsa. Lokacin wajen 9 na dare, kai tsaye masallacin cikin airport ɗin ya nufa ya yi sallar isha'i. Ya haɗa da shafa'i da wuturi, sannan ya ciro wayarsa ya kira. Magana ɗaya ya katse kiran ya nufi can wajen da motoci ke fakin. Kafin ya ƙarasa sun gano shi, suka yi saurin tararsa. Kowannensu cikin girmamawa. Barka da zuwa, boss. Suka haɗa baki wajen faɗa. Na same ku lafiya? Alhamdulillah wallahi, Sa'id ya ce. We are fine, Emmanuel ya amsa shi ma. Good, ya ce. Lokacin da suka ƙarasa wajen motar ya buɗe ya shiga, suka shiga suka bar airport ɗin. Har suka isa inda za su babu wanda ya sake magana sai da suka buɗe masa gidan ya shiga. Sannan ne ya dubi ɗaya daga cikinsu ya ce, yanzun yana ina? Sannan har yanzu His Excellency bai ce komai ba? Yana guest house ɗinsa da ke Miller Road. Sannan His Excellency bai ce komai a kai ba. Hakan ya saka ɗimbin 'yan ƙasa a cikin tashin hankali. Suna kuma ta tofa albarkacin bakinsu a kan halin ko-in-kula da wasu manyan ƙasar nan suke nunawa da kuma yi da rayukan talakawa. Shit! Na san ƙarya ne a ce babu wanda ya rasa ransa kamar yadda na gani a news. Akwai, amma mutane biyu ne. Wata yarinya guda ɗaya an ce 'yan bindigar sun kashe iyayenta sannan suka tafi da ita daban, ba tare da sauran 'yan garin ba. Har wasu ma suke tunanin ko akwai wani abu tsakaninsu da iyayen yarinyar. Don bayan harbe-harben iskar da suka yi ta yi ba su taɓa kowa ba. Dole akwai dalili, dole akwai dalili. Ya shiga maimaitawa yana zagaye ɗakin, sai kuma ya juyo da sauri. Ina jakar da na zo da ita? Ga ta. Karɓa ya ɗauki abin da zai ɗauka ya rufe. Ina keys ɗin? Amma babu komai Sa'id, babu abin da zai faru. Miƙa masa mukullin ya yi a kasalance. Are we coming? Emmanuel ya yi maganar yana karya kansa. No, I'm going alone. Oga, just wait for my call. Shikenan, best of luck. Juyawa ya da sauri ya fice ya ɗauki mashin ɗin da ke ajiye a gefe ya kunna ya juya suka haɗa ido da su Sa'id. Ya ɗaga musu hannu bayan ya saka helmet ya fice daga gidan. Kai tsaye inda ya san zai same shi ya wuce. Ya isa ƙofar gidan ya tsaya yana kallon unguwar. Masu tsaron gidan kawai sun kai 10, suna ganinsa suka yunƙuro. Ya ɗaga musu hannu, dukkaninsu da sauri suka ja baya cikin girmamawa. Ya wuce su ya kutsa kansa cikin gidan ya nufi ƙofar da yake tunanin zai same shi a nan. Ya tura ta da ƙarfi daidai lokacin da aka hankaɗo ta. Ta bugu da ƙofar. Dariya suka kece da ita sai kuma suka dakatar ganin wanda ba su yi tunanin gani ba. Rafiq Abdallah Sarina. Kallon yarinyar da ke durƙushe a gaban ƙofar tana shishsheƙar kuka ya yi kaɗan. Sai kuma ya ɗauke kansa ya taka zuwa ciki ya tsaya a gabansa, idonsa cikin nasa ya ce, matsalarmu tsakanina da kai ne da family ɗinmu. Me yasa kake saka rayuwar bayin Allah a cikin matsala bayan ba su ji ba ba su gani ba? Me yasa ka zaɓi wannan hanyar domin ganin ka samu abin da kake so? Me yasa? Saboda wannan ce kaɗai hanyar da na san idan na ƙuntata maka ta ita za ka fi jin zafi RS. Kwatankwacin yadda na ji a wasu shekaru da suka wuce. Na sani ba ka da abin da ka fi so irin talakawa, shi ya sa na zaɓe su wajen musguna maka. Na hana ka zaman lafiya, na rusa tsinanniyar gwamnatin mahaifinka. Ya zama ba shi da wani amfani. Mahaifina? Eh, mahaifinka. Saboda kai ya zaɓa shi ya sa ni ma na canza shi. Ba ni da wata alaƙa da shi ko ɗaya. Na daɗe da mantawa ina da mahaifi. Saboda haka kar ka ƙara danganta ni da shi. Shi kenan. Shi kenan, idan dai hakan kake so tunda haka ka zaɓa. Ba ni da zaɓi illa na yi abin da nake ganin ya dace. Matsowa ya sosai gabansa ya girgiza masa kai, idanunsa sun yi matuƙar kaɗawa ya ce, duk abin da za ka yi ka yi, amma ka sani ba ka da ƙarfi ko hujjar da za ka kai ni ƙasa. Idan ka yi wani abu ma kai za ka daɓa wa kanka wuƙa. Duniya za ta zarge ka da wulaƙanta ɗan uwanka mafi kusanci da kai. Sannan za ta zargi mahaifinka da hali mara kyau. Girgiza kai Rafiq ya kai ƙarshe ba zai iya ci ya kai ƙarshe.
Ba zai iya ci gaba da rufa wa Bashir asiri ba, sai dai duniya ta zarge su idan har mutane za su tsira. Sai dai duk abin da zai faru ya faru, bai damu ba. Juyawa ya yi masa wani kallo sannan ya yi murmushi. Na bar ka lafiya. Cikin takunsa wanda yake sake rura wutar tsanarsa a zuciyar Bashir, ya juya ya nufi ƙofar fita. Har ya gota ta, ya ji a hankali ta ce, "Don Allah." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.